Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sabon darasin mu na yau zamu nuna muku yadda za ka yi free chat. Yadda za ka yi free chat da mutum mun da kuke chatting da shi ko a WhatsApp ko a Facebook. To in kana so kuna chatting da shi, to ga hanyar da muka kawo muku yadda za ka iya free chat. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana abin, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun yi sabon shiri za ka na gani akan lokaci. Akwai application ɗin da muke aiki da shi, sunansa a Toki. Za ka je ka yi searching ɗin Toki a Play Store. Bayan ka yi searching ɗinsa, za ka yi downloading ɗinsa. To wannan za ku yi free chat da shi, dole sai ka mallaka mara wannan application ɗin. Za ka iya ma downloading, za ka iya tura mar shi bayan ka ɗauko ta Xender. Bayan ka ɗauko, misali ka mallaka mar kowa ya installing ɗinsa. To super application ɗin shine kamar haka. An ka buɗe shi, zai nuno ma wannan wajen, misali gashi a wajen my people ɗin nan, to za ka zo ka taɓa shi misali. To wannan kuma shine da application ɗin da na yi downloading ɗinsa, misali na tura wannan wanda ke son yi aiki da shi, muna chatting da shi. To wannan zai zo, akwai wannan wayar tawa, ita ce misali nake aiki da ita. Wannan kuma ita ce wayar budurwata ko kuma abokina da muke chatting da shi. To zan zo ni misali, bayan na mallaka mar wannan application ɗin, shi zai buɗe hotspot, ni kuma zan buɗe wifi, ko kuma ni shi ya buɗe wifi, ni in buɗe hotspot. To misali bari mu aiki da wannan, ya buɗe wifi misali. Bayan ya buɗe wifi, to gashi zai connecting ɗin wannan Huawei L3 ɗin nan. To gashi yana online, ni ma ina online misali. To sai mu zo ni in zo in taɓa nan gun wannan ɗigo-ɗigon guda uku. Bayan na taɓa ɗigo-ɗigo guda uku, sai in zo sai in shiga ɓangaren chat. Kuma shi wannan application ɗin ba iya chatting ake da shi ba, shi ma zai zo misali ya shiga ɓangaren chatting. To za mu iya maganganun mu, zai iya rubuta mun magana, ni ma in rubuta mara kamar haka misali. Bari in sa salam. Bayan na sa salam, zan tura mar misali. In dai yana online, to za ga salam ta shigo wannan wayar, ga ta a wannan wayar misali. To duk magana da tura mar, misali in sa ya gari, in tura mar, za ka na gani ka wanda yana kake yin chatting da mutum a WhatsApp ko Facebook ko Messenger. To haka za ka na ganin chatting din yana tafiya. Misali wane kaza da kaza, duk rubutun da kamar ka tura mar, shi ma za ka na gani akan wayarsa. Wannan ita ce hanyar da za ka iya yin free chat da mutum. Dole sai ka mallaka mar wannan application din, kuma sai kun yi connecting da shi. Shi zai buɗe hotspot, wannan zai buɗe wifi, sai ku yi connecting. Zai kamo ma sunan wayar mutumin da za ku yi chatting da shi. Bayan ya buɗe wifi, sai ku yi connecting. Bayan kun yi connecting, to sai ku zo kuna chatting ɗinku. Duk magana da ka tura mar, ga ta dai kamar wannan haka, duk magana da ka tura mar za ka same shi, kuma za ku na chatting da shi a duk lokacin da aka ce yana online, kai ma kana online na wannan application ɗin mai suna Toki. To amma wannan application ɗin baya amfani da data. An kula data ta ba a buɗe take ba, shi ma kuma za ka ga datar sa ba a buɗe take ba. Yana aiki ne da hotspot da wifi. Ga kaga wifi ɗinsa a buɗe yake, ni kuma hotspot ɗina an ka duba a buɗe yake. To ta wannan hanyar ake yin free chat. Duk maganganun da zamu yi da shi, ko da a ce yana Maiduguri ko Kano ko kuma muna nesa da inda ya san lokacin da zan iya kiransa a waya in ce da Allah ya buɗe Toki ɗinsa, zan yi mar magana, sai in tura mar. In ya zo, shi zai buɗe hotspot, ni kuma buɗe wifi. To bayan mun gama wannan connect ɗin, sai mu zo mu gama maganganun mu da shi a haka. Kuma shi wani application ɗin akwai transfer file da zaka shiga, misali kawan wannan, zaka iya tura mar file ma, misali ɓangaren hoto ko kuma bidiyo. Ko misali barin tura mar wannan hoton, sai in zo in nemo wayar. Bayan na taɓa hoton, zai nemo wayar, sai in sending ɗinsa misali. To bayan na tura mar hoto ko waƙa ko abin, to shi kuma zai zo misali wannan application ɗin nasa, sai ya zo ya shiga ɓangaren setting. Bayan ya shiga setting, akwai gun da aka sa language. To zai selecting ɗin yaren da yake so ana turo mar wannan hotunan ko kuma in ce waƙoƙi. Za ka iya tura mutum waƙa ko hoto ko bidiyo ta wannan application ɗin. To bayan ka gama abin ɗinsa, to dai gashi misali in ka dubi wannan, ga sunan wayata a nan, ga sunan wannan wayar a nan. To kowa na online kenan. Shi ma misali in ya zo zai mun magana, zai iya shiga ɓangaren wayata. Bayan ya shiga, sai ya ga opening chat. In mun yi magana da shi, sai mun magana misali. To bayan ya mun magana, kaga to ga message ya shigo kan wayar, sai in taɓa kan wayarsa misali haka, ga ya mun salam, ya mun sallama. To misali shi ma a ce a waje yake, ba chatting yake ba, to kawai na sa misali ya kake. Misali na rubuta ya kake.
Sai na tura mar. To zai ga akan wayata, sunan wayata, zai ga message ya shigo mana, sai ya taba shi kamar haka. Bayan ya taba, zai ga an yi rubutu ko kuma an yi rubuta mar wata magana. To wannan ita ce hanyar da za ka yi free chat da mutum ba tare da ɓata lokaci ba. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna ƙararrawa. Kuma in kana tambaya, yana da kyau kai mana comment a kan wannan bidiyon namu, za mu amsa ma da tambayar da ka mana gwargwadon sanin da muka yi akan wannan bidiyon namu. Mun gode.